Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da yadda muka saba, a yau ma za mu yi bayani ne akan WhatsApp, domin wasu suna man tambaya ya za su yi su rage shan data a WhatsApp ɗinsu, kuma ya za su yi su yi maganin masu turo masu saƙo a group ko bidiyo ko hoto wanda ba tare da sun yi downloading ba, kawai sai ka ga yayi downloading, ba kai kai downloading ɗin abun ba. Kawai ana turowa sai ga abun yayi downloading a wayarka, kai kuma baka so wannan, kuma yana shan data. To, ba tare da bata lokaci ba, mu shiga WhatsApp. Gashi mun shigo WhatsApp kamar haka. Ka shigo WhatsApp kamar haka, sai ka je wannan ɗan ɗigo-ɗigon guda uku, kuna ganin su, sai ka taɓa setting. Idan ka taɓa setting, sai ka zo nan wurin data and storage. In ka shiga wannan data and storage, sai ka zo gashi inda aka sa media auto downloading, sai ka zo nan ka taɓa. To, yanda kuke gani za ka same shi haka haka, an mashi good. To, ni yanzu ba na so, sai ka taɓa haka haka, sai ka cire shi. Ka cire wannan good ɗin, ka maida shi kamar haka, sai ka sa OK. Sai masu amfani da wifi, shi ma za ka zo ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, duk ka cire su. Saboda ba na amfani da wifi, shi yasa na ƙyale shi. To, idan ka cire wannan, insha Allahu za ka yi maganin wannan matsala. Dole idan aka turo hoto, sai idan kai ne kai downloading ɗinsa, ba kawai haka kawai a group za a turo hoto kaga ya zauna ma a waya ba. To, don haka wannan kenan. Wannan zai sa kuma insha Allahu wayarka kaga data tana daɗe maka ba tare da wani bata lokaci ba, insha Allahu. Don haka ku kasance da wannan tasha ta Ministan Waka TV ko kuma Magama TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen namu akan lokaci. Mun gode, ku huta lafiya.